Assalamu alaikum ba sauraron mu, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci. A yau za mu fara karanta muku sabon littafin mu mai suna Rayuwar Fahima, wanda ya sami kyakkyawar rubutu daga hannun Nur Iman. Za mu shiga cikin littafin kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Fahima kashi na ɗaya. Hassan Ladan Street, Zoo Road, Kano. Madaidaicin gida ne mai ɗauke da ɗakuna guda huɗu falle-falle, sai kicin haɗi da toilet. Tsakar gidan babba ne babu laifi, kasan a malale yake da tiles. Wata yarinya da a shekaru ba za ta wuce shekara 18 zuwa 17 ba zaune a ƙasan tiles, duk da uban sauro da ke cizon ta hakan bai dame ta ba saboda halin maraici, kewa, kunci da damuwar da take ciki. Saukar abu ta ja jikinta wanda hakan ya sa ta ɗagowa. Gashi ki wanke min su, su zan saka gobe, cewar wata budurwa da a shekaru za ta kai shekara 21. Miƙewa ta yi zaune cikin sanyinta domin cika umarnin da aka bata. Ke Fahima, ki tabbatar baki bacci ba. Idan an kawo ta ki goge min su. Wannan budurwar ta faɗi cikin izza da wulaƙanci irin nata. To Anti Jamila, cewar Fahima cikin cool voice ɗinta. Bayan ta gama wankin ta kakkaɓe kayan da kyau domin su yi saurin bushewa saboda ƙarfe 12 daidai suke dawo da wutar nefa na dare. Zama ta ci gaba da yi a wajen har abu ɗinta ya shigo ya rufe gidan. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai, hawaye ne suka zubo mata, kana ta dafa kanta da ke sarawa sosai. Yau kusan kwana 3 amma ba wanda ta isa ta faɗawa domin ya siya mata magani. To waye damu da ita balle ya damu da damuwarta? Tuno hakan ya sa wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. A ɓangaren Abu kuwa, idan ya ganta sai ya dinga tunanin ita ɗin wace ce a gare shi. Tunani yake so ya yi ko zai tuno wani abu a kanta, amma ya kasa. Da wannan tunanin ya shiga ɗakinsa inda ya tarar da mami tana jiransa. Fahima bayan sun kawo wuta ta kwashe kayan, duk da ba su bushe yadda take so ba, amma tana sa ayon zai idasa bushewa domin nefa ba tabbas. Ba ma wannan ba, matuƙar bata goge kayan nan ba ta shiga uku a hannun Anti Jamila, domin ta san cewa tana da kaya da yawa da sai wanda take so za ta saka, amma saboda kawai ta sa ta aiki shi sa ta ce ta wanke mata su. Lokuta da dama sai ta dinga tunanin wani laifi ta aikata wa Anti Jamila ta tsane ta har haka. Bayan ta gama ta ɗauro alwala kamar yadda mahaifiyarta ta sabar mata. Tuno da umminta da ta yi ne ya sa ƙwalla suka sake cika idanunta, kasancewarta mai saurin kuka. Shimfiɗa ta yi a ƙasa mai uban sanyi, duk da cewar katifarsa babba ce amma ba ta kwanciya a kai saboda a cewar Jamila gadon ya yi musu kaɗan su biyu su kwanta. Addu'ar bacci ta yi duk da cewar idanunta a soye suke babu alamar bacci. Ɗakin ya ɗau shiru sai dariyar Jamila da take tashi a ɗakin tana chatin a wayar ta ƙira Infinix Hot 8. Limshe idanu Fahima ta haɗi da tuno rayuwarta ta baya. Abubakar Idris sunan Abu, ɗan asalin jihar Katsina ne a unguwar Taranci 'Yan Albasa. Iyayensa sun rasu tun yana da shekara 17. Kawunsa mai suna Anas ne ya ci gaba da riƙonsa tare da matarsa mai suna Bintu. Bayan shekara 7 zuwa wannan lokacin zama Abu ya fi yawa a Kano, inda yake sana'ar siyar da kayan kicin a kasuwar Kwari, inda abokin kawunsa ne ya masa hanya ta dalilin wani abokinsa da yake Kano. Bayan wasu watanni kawu Anas ya bijiro masa da maganar aure, inda Abu ya bar wa kawun zaɓi ya zaɓar masa mata, Hajara. Hajara kawu ya zaɓa masa saboda lura da ya cewar tana son sa, saboda tana yawan zuwa gaishe da su kawu, musamman idan Abu ya zo Katsina. Su kuwa sun nema masa auren Hajara ne, inda nan take aka ba su saboda akwai sanayya mai kyau a tsakaninsu. Bayan ɗaurin aure aka kawo amarya unguwar Ɗan Dishe da ke Kano, inda nan Abu ya kama musu haya. Bayan shekara 2 Hajara ta haifi ya mace. Ranar suna yarinya ta ci sunan Jamila. Jamila na da shekara 1 Abu ya haɗu da Halima, kyakkyawar Bafulatana Adamawa, 'yar gaba da layinsu ce, tana sana'ar siyar da awara a ƙofar gidansu. Mahaifiyarta ta rasu inda a hannun kishiyar mamanta ta taso, wanda ba laifi tana kulawa da ita. Halima na da ƙanwa guda ɗaya mai suna Zainab, inda kishiyar mamanta ne ta haife ta. Akwai shakuwa tsakaninta da Zainab sosai. A hankali soyayya ya fara shiga tsakaninsu, inda Abu ya sanar mata da yana da mata da ya ɗaya ko Ta kuma amince da haka akan tana son kayanta. Abu ya je Katsina ya sanar da Kawu Bello domin su zo nema masa auren Halima. Aka sanya lokacin aure wata 4 masu zuwa. Ranar da Abu ya sanar da Hajara maganar auren nasa, ya ga tashin hankali, zage-zage ta kama yi. Zage-zage ta kama yi haɗi da alwashi kala-kala. Abu ya yi ta rarrashinta da kalamai masu kwantar da hankali, amma kamar ƙara tunzura ta yake sake yi. Da safe ta yi ficewarta ba tare da ta nemi izinin Abu ba. Katsina. Hajara, ki tattara ki koma inda kika fito, banda bakin hali irin naki ba a kishiya, uban ke min kishiya. Yaro dan albarka da baya gajiya da mana hidima, cewar mahaifiyar Hajara. Kai kai kai, hayaniyar me nake ji haka? Cewar mahaifin Hajara da ke shigowa gidan. Labarta masa komai maman Hajara ta yi, shi ma faɗa ya shiga mata. Daga baya ya ɗora da nasiha inda ya ce ta kwana da safe ta tafi saboda yamma ta yi. Jinsu kawai Hajara ke yi, amma ita ta san me ta ƙudurta a ranta. Bayan biki Halima ta tare a gidanta da ke ƙofar ruwa bi, inda suke zaman su da Abu lafiya. Tsakanin Abu da Hajara ba kada ranka da hannu. Bayan 3 years Halima ta haifi kyakkyawar yarta. Ranar suna yarinya ta ci suna Fahima. Bayan suna da wata 3 Abu ke sanar da Halima ya gama ginin gidansa da ke Zurot. Kasancewar yanzu babu laifi kasuwancinsa na tafiya cikin rufin asiri, domin yanzu shagonsa ya zama uku. Zama Halima da Hajara babu laifi, domin duk neman faɗan da Hajara ta yi da Halima, Halima ba ta kula ta. Hakan ne yake tunzura ta, sai idan Abu na gida Halima ke samun sauƙi. Kullum tana ɗaki, matuƙar ya fita sai dai idan alwala za ta yi ko girki take fitowa. Shi ma da Hajara ta ganta za ta fara zaginta ta kuma raka ta da harara. Hakan na matuƙar bawa Halima tsoro haɗi da sa ta fargaba, domin bata saba da tashin hankali ba. Kuma ko da wasa bata faɗa wa Abu ba, wanda matansa ke kiransa da Alhaji, domin ba ta so a dalilin ta su samu matsala a zamansu. Akwai ranar da Fahima ta juye wa Hajara kilin mai yawa a ruwa. Abunka da yarinya ai. Hajara na fitowa ta wanka mata mari haɗi da cilla ta ƙofar ɗakin su kan tebur gub da bango. Hakan yayi daidai da shigowar Abu da fitowar Halima da ta ji ihun Fahima. Abokan Hajara yayo ganin haka ya sa Hajara ta ruga ɗaki haɗi da danna sakata. Duk yadda ya yi ta buɗe take akan hakan ya sake ɓata ransa. Wallahi ba zan buɗe ba, yarinya ta min asara kilin har 2 kg a ce ba zan magana ba. Ke kika siyo? Ke baki san yarinya ba ce? Me ta sani? Ki buɗe ɗakin nan kafin in ɓata miki rai, cewar Abu. Wallahi ba zan buɗe ba, Alhaji ta faɗa cikin ɗaga murya. Cikin ɓacin rai Abu ya ce, to ki fito ki tafi gidanku. Ba inda zani babu shaida, cewar Hajara. Haka ne? Na ce haka kika ce? To nasa Halima ta Halima da ke zaune tallafa da ‘yarta da bata motsi cikin tashin hankali ta yi saurin cewa, Alhaji, Fahima bata motsi fa, domin bata so a dalilin ‘yarta a soma kashe auren da aka gina bisa tubalin gaskiya, shi yasa ta yi saurin katse shi ta hanyar haka. Ai jin haka yasa Abu kasa ƙarasa maganar, sakin ruwa ya ɗebo yayyafa mata amma ba motsi. Ɗauko hijabi ɗinki mu tafi asibiti, in ji Abu. Miƙewa Halima ta cikin sauri tana sharar ƙwalla suka fice daga gidan. A ɓangaren Hajara kuwa ta yi matuƙar tsorata jin abin da Abu ke ƙoƙarin yi, domin duk abin da take masa bai taɓa yin fushi haka ba, ballantana ma a je ga maganar ƙoƙarin yin saki. Ji ta yi ta ƙara tsanar Fahima fiye da na baya. Kwanan su Fahima 7 a asibiti aka sallame su, wanda Hajara bata zo ba. Hakan ya ƙara ɓata ran Abu sosai. Halima dai lallashin shi ta shiga yi domin ba ta son a dalilin hakan su samu matsala da Hajara. A kwana tashi ba wuya a wurin Allah, Fahima na da shekara 9, Jamila na da shekaru 11, inda babu shaƙuwa tsakaninsu domin mami Hajara ba ta barin su yi wasa tare. Idan ma Fahima ta je ɗakinsu da kuka take dawowa domin mami ta ƙi jinin ganin Fahima. Hakan ya sa Ummi Halima kenan hana ta zuwa kullum suna ɗakinsu saboda kaucewa fitinar mami. Hajara ita ce mami, Halima kuma ita ce Ummi.
Mami ce zaune da ƙawarta Hajja Hindu, wacce suka haɗu a kasuwar Sabon Gari suka ƙulla ƙawance kasancewar halinsu ya zo ɗaya. Wallahi ki tashi tsaye akan wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar. Akan wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar da ‘yarta, amma da an yi magana sai ki ce ba kya son shige-shige bin 'yan tsubbu. Ke dai bari Hajja. Hajja Hindu, babu abin da ya fi damuna kamar cikin jikinta, cewar Mami. Ai ba ma wannan ba, kina ganin idan wannan 'yar tata mai siffar aljanu ta ƙara girma suka kai munzalin aure aka ajiye Fahima da Jamila, kina ganin za a ɗau 'yarki ne? Ɓata rai Mami ta jin abin da Hajja Hindu ta ce. Ki yi haƙuri fa ƙawata, kin san gaskiya ce sai na faɗa. Suna a haka sai ga Jamila ta shigo ta dawo school. Ta faɗa jikin mamin, ke baki ga uwar taki ba? Sai da ta turo baki kana ta jiyo ta ce, ina wuni. Amsawa Hajja Hindu ta haɗi da miƙewa, sannan ta ƙara jaddada wa mami ta yi tunani akan maganar su kana ta ficewarta. Mami, me yasa Fahima ta fi ni fari da gashi da kyau? Kowa a makarantar mu santa yake, har malamai santa suke saboda ita ce take zuwa na ɗaya a ajinsu, cewar Jamila cikin jin haushin Fahima saboda mami ta riga da ta dasa mata kiyayyar Fahima a cikin zuciyarta tun ba su girma haka ba. Ƙara turo baki ke kana ta ce, kuma wallahi dan dai Abu ya ce mu dinga tafiya tare school da na daina saboda na tsana haɗa komai da ita. Jamila ta ƙara faɗa cikin jin haushin Fahima. Ran mami ne ya ƙara ɓaci, hasada na cinta ta ko'ina. Halima da ‘yarta sun musu nisa, dole ta tashi tsaye a kansu domin ba ta so a ce rayuwar take hango wa ‘yarta ya zama Fahima ce za ta samu. Fahima kuwa cewa take, Ummi, don Allah idan kin haifi min baby zaki saka masa suna Fuad? Ta faɗa cikin shagwaɓa da yarinta. Murmushi Ummi ta kana ta ce, Fahima, ina kika ji sunan nan? Murmushin da ya bayyana milk color haƙoranta ta yi kana ta ce, da muka taho yanzu daga makaranta ina tsaye jikin wata mota ina jiran Anti Jamila ta zo mu tafi. Shine na ji muryar wata yarinya tana cewa, please ya Fuad, kaga mai agwaluma can ka siya mini. Fahiman ta faɗa tana kwaikwayon yadda yarinyar ta yi dariya. Ummi ta kana ta ce, ke yanzu ban da shirmanki, daga jin suna shikenan ki ce a sa wa baby? Allah Ummi, yana da kyau kuma yana da kirki. Ya siya wa ƙanwarsa agwaluma, kin ga sai mu yi kama da bebin ma a halayya. Kin gani, ta shiki shirin Islamiyya, cewar Ummi. Dan Allah Ummi kin ci, ta faɗa tana bubbuga kafa irin na shagwaba. Ta san Fahima ba za ta bar ta ta huta ba idan ba wayo ta mata ba. Shikenan, na da zan faɗa wa abinki ya duba ma'anar sunan. Murna Fahima ta kama yi murmushi Ummi ta yi na jin tana jin ƙaunar yarinyar tata. Bayan wata 5 Ummi ce zaune da ƙaton cikin ta haihuwa ko yau ko gobe. Fahima na mata tausa saboda ƙafafunta da suka kumbura. Fahita, na'am Ummi na. Ina so ki yi haƙuri da duk yanda rayuwa ta zo miki, kada ki yi wasa da sallah. Duk sanda kika kai ga shiga damuwa ki yi karatun Alkur'ani, sannan ki bi umarnin duk abin da maminku za ta ce miki matuƙar bai saba addini ba. Kada ki raina Jamila, ita ɗin gaba take da ke, kin ji ko? To Ummi, ta amsa a hankali. Amma haka nan gabanta yake faɗuwa. Yau kwana 3 kenan kullum sai mami ta mata nasiha. Duk da ƙarancin shekarunta ta fahimci abin da umminta take cewa saboda yarinya ce mai natsuwa. Ummi, to ba kina nan kullum ba, sai ki dinga faɗa mai abin da zan dinga yi kullum, kin ji? Cewar Fahima murya a sanyaye. Murmushi Ummi ta kana ta ce, zan so kasancewa tare da ke ‘yata, amma Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Da safe Ummi ta fara naƙuda inda Fahima ta sa kuka sai an tafi da ita asibitin. Bayan awa 3 Ummi ta haifi ɗa namiji. Murna sosai Abu yayi, haka ma Fahima an mata ƙarin jini saboda ta zubar da jini da yawa. Don Allah ki kira min ‘yata da mijina, cewar Ummi cikin sanyin murya. Okay nurse ta ce kana ta kira su tana faɗin, banda hayaniya please. Bayan sun shigo Ummi ta ce, Fahita, baki zo kin ga Fuad naki ba. Fahita, baki zo kin ga Fuad ɗin naki ba. Abu ne ya musu kallon ƙarin bayani. Murmushi Ummi ta kana ta ce, dan Allah ka cika wa Fahima burinta, tana matuƙar son suna. Abu murmushi yana mamakin wayon Fahima, wai har ta san ta zaɓa wa ƙaninta suna. Ɗaukar jaririn ya yi haɗi da raɗa masa sunan domin ya san sunan yana da ma'ana mai kyau. Kallon Fahima ya yi haɗi da cewa, Allah ya raya mana Fuad. Murna sosai Fahima ta yi. Babu jimawa Ummi ta fara tari sosai. Bayan wasu minit tarin ya lafa, cikin galabaita ta ce, Fahita, ki kula da ƙaninki sosai kin ji, sannan ki yi wa mamin ku biyayya, ki kula da addinin ki banda wasa da sallah, ki kula da mutuncin ki. Na so ƙwarai na ga mijin Fahita. Sai ta yi murmushi kana ta ci gaba, na so na bashi amanar ki da hannuna, sai dai bana jin zanga wannan lokaci. Ta ƙarasa maganar hawaye masu ɗumi suna gangaro mata. Halima, me kike cewa haka ne? Ba abin da zai same ki, har Fuad sai kin aurar, kin ji ko? Kin ga Fahima na kuka, cewar Abu a rikice domin maganar ta ta matuƙar taɓa shi sosai. Zo nan Fahita. Da gudu ta faɗa jikin Ummi tana ƙanƙame ta haɗi da fashewa da kuka, duk da ƙarancin shekarunta amma tana jin kamar Ummi tafiya za ta yi ta barta. Tafiyar da ba a dawowa. Ina son ki Ummi na, don Allah kar ki bar ni, kin ji ko? Ni ma ina son ki yar albarka, ki min alƙawarin zaki dukkanin abin da na ce ki. Zan yi Ummi na, na yi miki alƙawari. Shukuran ya binti, na gode ɗiyata. Cewar Ummi saboda ta san Fahima na matuƙar so ta yi mata magana da Larabci a wasu lokutan. Ta koyi dariya tana rungumar Ummi. Alhaji, maminsu ba ta zo ba? Kai kawai ya gyaɗa mata saboda duk maganganunta ya sanyaya masa jiki. Murmushi Ummi ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, ka ce ina gaishe ta, sannan ga amanar su Fahima ta kula min da su. Shakuwa mai ƙarfi haɗi da salati, shakuwa mai ƙarfi haɗi da salati Ummi ta fara. Shakuwa mai ƙarfi haɗi da salati Ummi ta fara, wanda ya ɗaga hankalinsu. Da gudu ya fice cikin domin kiran dakta. Cikin ƙwarewa dakta ya shiga duba Ummi har ma da bebi, ya tabbatar wa Abu da cewar rai yaya halinsa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, mu tashi da imani, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su man sai Abu yayi domin cikin mintuna kalilan a ce sun mutu. Ji yayi maganar kamar saukar aradi, ji yayi kamar ƙarya doctor yayi, kamar ƙarya doctor yayi. Rufe su doctor yayi haɗi da yi wa Abu kalamai masu kwantar da hankali. Ganin dakta ya rufe Ummi da bebi ne ya sa Fahima fuskantar abin da ya faru, domin tana gani a TV sai idan an mutu ne ake rufe su. Ihu ta saki haɗe da yaye rufin da aka masa, tana ciccika tana kuka kamar za ta shiɗe. Janye ta Abu yayi cikin ƙarfin hali yana kana ya ɗaga waya da ƙyar ya fara sanarwa 'yan uwa da abokan arziki. Bayan sun koma gida, Abu da kansa yi mata wanka ita da bebi, aka sallace su, kana aka tafi kai su gidansu na gaskiya. Ganin haka Fahima ta fasa ƙara kana ta sume a gurin. Momin Zainab, kamar yadda Fahima ke kiranta, da ta kasance kanwar Ummi, ita ta yi ƙarfin halin yayyafa mata ruwa. Hakika mutuwar Ummi ta daki mutane da yawa, kasancewar ta mutuniyar kirki. Mami ma ba laifi, ta ji mutuwar za a ci. Daga wannan ranar Fahima ta dawo shiru-shiru, wanda hakan ya ƙara taɓa zuciyar mutane, musamman abinta. Wani soyayya mai matuƙar zafi yake mata. Bayan kwana 40, yan uwan Ummi suka zo za su tafi da Fahima. Abu ya ƙi saboda ya ce ita ce za ta dinga ɗebe masa kewar Halima saboda suna matuƙar kama. Ba su ja da shi ba saboda Abu ya matuƙar ba su tausayi sosai. Haka rayuwar Fahima ya kasance cikin kaɗaici, magana in ba dole ba ba ta yi. Hakan ya sa Abu ƙara jin tausayin ta haɗi da ƙaunarta. Bayan shekara ɗaya, Hajja Hindi ce zaune tare da Mami suna hira. Ƙawata, daga wannan lokacin ban kuma jinki ba, ban kuma jinki ba, gashiwar ki ba ta shiga, cewar Mami. Ke dai bari, wallahi ba ma ƙasar, mun je Cairo, 'yata ce ba lafiya, tana da eye problem, amma alhamdulillah ta samu sauƙi sosai. Allah sarki, cewar Mami. Kana ta ce, ƙawata, ina cikin damuwa. Damuwar me fa? Ina ce kishiyar ki ce, gashi yanzu ba ta duniyar ba tare da kin mata komai ba. Ko ke kika kashe ta, cewar Hajja Hindu ƙasa ƙasa. Dafa ƙirji Mami dai kana ta ce, rufa min asiri Hajja Hindu, rashin imani na ai bai kai nan ba. To me yake damuwar, to menene damuwar ki? Fahima ce damuwata. Alhaji har da bani amanar ta, wai Halima ta ce in kula da ita kafin rasuwarta. Ta faɗa cikin kwaikwayon muryar Abu ya ta ƙara da cewa, wallahi na tsani Fahima, wallahi na fi jin tsanar ta fiye da yadda na tsani Halima. Kin ga yadda Alhaji yake kulawa da ita kuwa? Idan ya fita ya dinga kira kenan ya ji ya suke, kuma ita yake fara tambaya idan ya ga ta shiga damuwa, a hankalinsa tashi yake yi. Yanzu duk soyayyar da yake wa Halima ya dawo kanta kenan.
Hakan yana damuna, ba na son ganin yana bawa Fahima wannan ƙaunar da ‘'yata Jamila ya dace. Dariya ta yi, ba na faɗa miki ba? Ai shawara kawai mu je wurin boka nan da nake baki labari, bokan nan da nake baki labari. Shi zai miki maganin damuwarki. Baki ga lokacin da mijina ya ce zai ƙara aure ba, na tashi tsaye a kansa, ga kula da yake da 'ya'yan wansa da ya rasu kamar nashi. Ba gashi yanzu ko zancen su baya yi ba. Gaskiya ne ƙawata, ban taɓa sha'awar bin 'yan tsubbu ba, amma dole wannan karan na tashi tsaye a kan ta, cewar mami. Ko kefa, wallahi aikinsa kamar yankan wuƙa haka yake. To yaushe za mu, cewar mami. Ki bari sai gobe sai mu je. Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku kasance da Mama Aisha Hausa Novel TV a kodayaushe. Kada ku manta da subscribe da liking da kuma sharing. Bisalam.